To fa, a karon farko Rarara ya tofa albarkacin bakinsa a kan tsadar man fetur, kamar yadda a yanzu haka magoya bayan Tinubu sun fara ƙorafi a kan wannan tsadar man fetur ɗin. A baya idan baka manta ba, a lokacin Buhari mai ya kai 200 da wajen 50 lita ɗaya, kuma ana zagin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma kuma rana ɗaya Bola Ahmed Tinubu da hawansa shugaban ƙasa ya ɗaga darajar man fetur ɗin ta zama 550. A yanzu haka Rarara ya yi wani abu wanda ya ba wa mutane mamaki, kamar yadda ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To dai a yanzu haka mutane da yawa suna ta jiran su ji me Rarara zai furta a ɓangaren tsadan man fetur ɗin da Tinubu ya ɗaga darajarta, kamar yadda mutane da yawa sun yi mamakin yacce Bola Ahmed Tinubu lokaci ɗaya ya ɗaga darajar man fetur. Sai dai kuma mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa wannan mulkin na Tinubu da zai yi za a ji daɗinsa nan gaba, kawai yanzu ne dai za a sha wahala. Wasu kuma suna bayyana cewa babu wani daɗi, ƙara mulkin Buhari ma da na Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da tsadan man fetur ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗaga. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka a ɓangaren Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, yanzu haka rusau kawai yake, inda mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan cewa bai kamata Abba Gida Gida ya ringa yin rusau ɗin nan ba, domin kuwa sam bai dace ba. Kuma a yanzu haka Abba Gida Gida bai fasa wannan rusau ɗin ba, ba don komai ba sai don ya ga cewa shi ne a kan mulki kuma babu wanda ya isa ya taka shi. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana ra'ayinsu a kan rusau-rusau ɗin da Abba Gida Gida yake, wasu su ce toshewar basira ce, wasu kuma su ce babu wata toshewar basira, kawai dai yana yin abu ne don ya ga ya ƙwato wa talakawa 'yancinsu, domin kuwa talakawa a yanzu haka murna suke da wannan abin da Abba Gida Gida yake gudanarwa na rushe-rushen da yake yi. A yanzu haka mai sauraro, Rarara ya bayyana cewa yana goyon bayan wannan darajar fetur ɗin da aka ɗaga, inda a yanzu haka mutane da yawa kuma suna ta zaginsa a kan abin da ya faru. Talakawa da yawa ma sun bayyana cewa sun ji daɗin ɗaga tsadan man fetur ɗin da aka yi, wasu kuma ba su ji daɗi ba. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin? Domin mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai, wasu kuma suna cewa ya kamata a yi wa Tinubu magana ya sauko da darajar man fetur ɗin. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.